ASB Niger a ƙarƙashin tallafin ministan al'adun gargajiya na ƙasar Autriche sun shirya ziyara ta musamman ga yara 'yan football féminin, ma'ana ƙwallon ƙafa na ƙananan yara mata, wanda za su fita daga birnin Tawa, babban birni na Niamey, inda za su kwashe kwana 4 na ziyara, su leƙa wurare daban-daban na tarihi don zamanto sun ga gari, su san yadda garin Niamey yake, su gani wurare daban-daban, ma'ana Musée National, Fenifoot, wurare daban-daban wanda ya shafi harkar ƙwallon ƙafa da al'adun gargajiya, wurin piscine da saura-sauransu. Yayin da bayan cikin ziyara suka zo suka yi ƙwallon ƙafa tsakaninsu da AS Korombe na zumunci. Ƙwallon ƙafa ne na zumunci wanda ya shahi équipe biyu wadda sun ka gamu, da ta Tawa da ta AS Korombe, inda ƙwallon ƙafa ya watse 2-0, inda Korombe ta ci 'yan Tawa wasa. Yayin da aka wace wasa, aka yi ziyara ta ƙarshe, ziyara ta ƙare, za a koma gida insha Allah. Da fatan yara sun ƙayatu da abubuwan da sun ka gani na wurare daban-daban. Ubangijin Allah Subhanahu ya ƙara ma wannan ƙungiya da ta tallafa musu ƙarfin gwiwa na ta tallafa musu don ci gabansu, don su zama 'yan balo, 'yan wasa na gobe wanda ba a tamani. Yara 22 da suka yi wannan ziyara sun dawo da farin ciki da godiya ga wannan ƙungiyar da ta kai su, suna mata fatan alkhairi, suna fata kuma gaba ta kai yadda yara 22 da ta kai a yanzu, don saboda ci gaban wannan jiha tamu ta Tawa da kuma ci gaban su ɗiya mata bisa kan fannin wannan wasan ƙwallon ƙafa na mata, don su zamanto yara manyan gobe.